Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da ƙara kasancewa a wannan mako cikin wannan fili na mu nishaɗantu, inda nake karanto muku littafin nan mai suna Ahali Ɗaya. Yau cikin yardar Ubangiji za mu karanto muku littafi na biyar kuma littafi na ƙarshe. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne daidai lokacin da Islam shi kuma ya ce, "Na gode, Isan, ba zan taɓa mantawa da ke a cikin rayuwata ba. Ki gaida mutanen gidan naku." A daidai nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ya ce, in kin gaya wa hajiyar taki abubuwan da suka faru, in bata yadda ba, ki kirawo ni a waya sai ki haɗa ni da ita, zan gaya mata komai yadda za ta fahimta. Lokacin da ya zo nan sai Ikiram ta fito tana huci, kai tsaye ta wuce gaban Ihsan tana cewa, "Ke, in kin san gidan nan ba na ubanki ba ne, to ki tashi ki fice tun kafin na rufe ki da duka." Islam ya ce, "A'a, menene haka? Menene haka kuma, Ikiram?" Ikiram ta daka masa tsawa gami da cewa, "Wallahi ka bani mamaki, ko a mafarki ban taɓa tunanin, ban taɓa zargin za ka iya cin amana ta haka ba, sai gashi a dare guda ka sa wuƙa ka datse yardar da na maka." Islam kasa magana ya yi, Imam ne ya ce, "Haba matarmu, me ya faru ne haka?" Lokacin kuwa Isan tuni ta sha kwanan zaure. Ikiram ta ce, "Kai ma munafiki ne, tunda ka san abubuwan da suke faruwa amma ka kika gaya mun." Imam ya ce, "Ni ban san abin da kike magana a kai ba." Buɗar bakin Ikiram ta ce, "Duk borin kunyan ne haka?" Ta juya inda take fuskantar Islam ta ce, juya inda Islam yake gishingiɗe a kan doguwar kujera ta ce, "Daga yau aure na da kai ya ƙare har abada, saboda haka ka sake ni kawai." Islam muryarsa cikin karkarwa ya ce, "Na ji, zan sake ki, amma kafin haka ina so ki gaya min laifin da na miki. In ƙarami ne sai in nemi haƙuri a gurinki, in baki haƙuri, in nemi yafiyarki. Wallahi ba zan taɓa haƙura ba, kuma ba zan yafe maka ba. Sannan ba zan iya ci gaba da zama da kai ba, dole ne yau ɗin nan sai ka sake ni. Kuma ka san ba ta kabarka a kaina duk da tsawon shekarun da muka yi tare ko da aure." Islam ya ce, "Na san da wannan, in kin manta ma ni da kaina zan iya tuna miki. Ni mai tuna miki ne, amma ina so in ji laifina. Ba haka ba, wallahi ba zan taɓa sakanki ba." Imam ta shi da cewa, "Wai sakin nata za ka yi yanzu, ɗan uwa?
Ni fa gani nake kamar aljanu ne suka shafe ta, shine yasa take wannan sambatun." Islam ya ce, "A'a, abin da ni dai na fahimta shine ba a cikin hayyacinta take wannan maganan ba. Amma in na ji uzurinta yana da girma har ya kai na rabuwar mu, to shikenan, sai dai kawai mai fatan Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi." Ikiram ta fara zuba masa maganganu kamar haka: "Ka ci amana ta, ka ɓata yardar da na maka, tunda har ka fara bin gidajen mata kana kwana a can." Lokacin da Imam ya ji haka, dariya ce ta rufe shi, shi kom Islam sai ya riƙe baki, sai dai riƙe baki da yana sauraron ta yanda ta ci gaba da cewa, "Bisa dukkan alamu ma wannan ba shi ne na farko ba." Ta ɗan ya shiru sannan kuma ta ɗora da cewa, "To, wa ma ya sani abu a duhu? Ni fa zuciyata ta jima tana tantaman aikin daren nan da kake fita." Tana zuwa nan kuma sai ta fashe da kuka tana cewa,
"Ka taɓa nuna min wani abu ne makamancin wannan? Ne maka gardama? To ni me ma amfanin zama ta a cikin gidan nan da ba zan iya gusar maka da damuwarka ba iye? Kuma kar ka fake min da alkawarin nan da muka yi. Tunda watannin baya ma sai da na nemi mu karya alkawarin, amma ka ce min ba haka ba. Ashe akwai inda kake zuwa tintini.
Allah dai da ya tashi tona maka asiri shine toshe maka basira. Bayan ka je ka yi kwanaki a can, shine da ka tashi dawowa gida kuma ku taho tare da karuwar taka. Tsabar ma ka raina mun wayo. Wato ka kawo ta gida ka nuna mata busasshiyar matar da ka ba gadin gidan naka ko? Ta rufe kalamanta da cewa a haka kamar mutumin arziki, amma ba san abin da yake ɓoye a zuciya ba. Islam ya dube ta yana cewa, ki yi haƙuri ki zauna in gaya miki gaskiyan abin da ya faru. Ta ce, wallahi ba zan tsaya jin komai ba. Lokacin da ya ji haka sai ya ce, ki ɗauko takarda da bairo, ba dai saki kike so ba, to ki kwantar da hankalinki. Daga saki ɗaya har abin da ya kai uku, duk wanda kike so ni zan rubuta miki. Ta turo baki tana cewa, baka da kimar da zan je na ɗauko maka wani abu yanzu a idona. Imam ya ce, ba dai sakinta za ka yi ba ɗan uwa? Islam ya ce, ba damuwa ɗan uwa, kar ka damu. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Allah shine ya san gaskiyar komai, kuma shi ya sa ni a cikin wannan hali, sannan shine kaɗai zai iya fitar da ni. Yana zuwa nan ya yunƙura da ƙoƙarin ya miƙe, gaba ɗaya ya manta da karyar da ƙafarsa take ciki sakamakon zafin kai da matar tasa ta sa masa lokaci guda. Yunƙura ya jefa karyayyar ƙafar tasa gaba, ƙaran da ya yi shi ya sa idanuwansu kaiwa inda yake, ya tafi luji kake ref a ƙasa. Ikiram har ta ce, kama yi ka gama, sakin nan fa dole ne sai ka rubuta. Bata kai ƙarshen aya ba idanuwanta suka yi arba da ƙafar tasa. Ita ma ihu ta yi gami da dukawa tana cewa, menene ya same ka? Menene ya faru? Tun kafin Imam ya ƙaraso gun ta sa hannunta ta miƙar da karyayyen ƙafan wanda ta lanƙwashe, tamkar wanda a karya ɗanyen kara. Kuka take yi sosai. Imam ya ƙaraso yana tambayan shi menene ya faru da shi ne. Islam ya ja dogon wani tsaki don yake kamar ya rufe Ikram da duka saboda ɓacin rai, amma haka ya tsaya.
Imam ji yayi kamar ya rufe ta da duka tsabar haushi, amma haka ya tsaya yana gaya mata dukkan abubuwan da suka faru. Daga ƙarshe dai sai da ta tsine wa kanta da kanta, tana cewa, Allah ya tsine wa rashin haƙuri, ni da kaina da hannuna ina so na kashe aurena, ƙarshe na kashe mijina. Islam kuwa wanda yake kwance a sume bai ma san abin da yake faruwa ba. Imam ne ya gyara masa kafan nasa ya ɗaure masa da kara sakamakon wancan ɗaurin na da na asibiti ba ɗaure masa ba sa masa kara ba. Imam bai farfaɗo ba sai bayan mintuna 35. Ikram ce a zaune a gabansa ta zuba masa idanu tana kallon shi. Lokacin da ya buɗe ido ta yi hamdala ga Allah, ta ɗaga hannaye sama ta gode wa Allah, sannan ta kai gwiwoyinta ƙasa ta fara ba shi haƙuri. Islam ya ce, ya yi murmushi ya ce, ko dai mafarki nake yi ne? Da sauri ta ce, ba mafarki ba ne mijina, don Allah ka yafe min. Islam ya ce, to ko ma dai mafarki ne ko ba mafarki ba ne, ni dai na yafe miki duniya da lahira. Abin da nake so da ke shine ki je ki ba Ihsan haƙuri, yarinyar da taimaka min. In ba ta samu godiyarki ba, bai kamata ki yaɓa mata baƙin fenti ba. Ikiram ta ce, zan je har gida ko gobe ne mata godiya. Ihsan zan mata godiya. Islam ya ce, kin san gidansu ne? Eh, na sani. Islam ya gaya mun, ya ce a gurin Hajiya Sa'a. Ya ce, to amma za ki je gidan bikin nan naku ne? Ta ce, eh, da zan je, ina da burin zuwa, amma yanzu gaskiya ba zan samu zuwa ba, domin ba zan iya barin ka a cikin wannan halin da kake ciki yanzu ba. Washe gari kuwa tun safe Kiram ta tafi gidan su Isan ta same ta. Bayan sun gaisa sannan ta ba ta haƙuri, sannan ta ce, ba komai, komai ya wuce, abu dama abun duniya ai ɗan haƙuri ne. Ita kanta duniyan da ba don ana haƙuri da ita ba, wallahi da ba don ana haƙuri da mu ba, da yanzu mu ma ɗin ba mu a cikinta. Ikiram ta ce, kin bani mamaki,
Kamar ba mace ba. Irin ku ne in an same ku a matsayin kishiyoyi ake jin daɗin zama da ku. Isan ta ce, Allah na gode maka, an zo inda nake so, an so samun inda yake min ƙaiƙayi. Isan ta ce, kina nufin za ki iya zama da ni a matsayin kishiyarki? Ikiram ta murmushi ta ce, in dai mijina ya ce yana son ki, wallahi zan yarda ya aure ki. Ta dube ta tana cewa, ko dai kina son shi ne? Isan ta ce, a'a, a dai bar maganan kawai. Daga nan su kulla ƙawance tare ma suka jero zuwa gida domin Isan ɗin ta ce za ta zo ta duba jikin Islam saboda ta gaishe shi. Suna shigowa cikin gidan suka ji hayaniyan mata. Lokacin da su zo bakin ƙofar ɗakin sai su ji hayaniyan ashe a cikin ɗakin ne. Suna shiga Ikiram ta arba da Kubura ga ƙawayenta reras a kan kujera. Ikiram ta ce, menene ya kawo ku gidana kuma a wannan lokaci? Buɗar bakin Kubura ta ce, mun zo gun ango ne ya bamu kuɗin kitso da kuɗin ƙunshi. Ikiram ta yage mayafin kanta ta jefar, ta cire ɗan kwalinta, ta yi ɗamara da shi ta ce, ba za a bayar ba, inda kuma mai ƙarfi a cikin ku to ya zo ya kwata. Isan ta riƙe ta tana cewa, haba, ba haka za a yi ba ‘'yar uwa. Kubura ta ce, Kubura ko ta ci gaba da cewa, au duk zafin kishin ne haka? To ina mai sanar miki, ki rubuta ki ajiye, domin da zarar na shigo gidan nan ba za ki yi tsawon sati a ciki ba, za ki fice ko a makance ko a haukace, sai na tsintsinka igiyoyin aurenki gaba ɗaya. Isan ce ta ce, haba, ku yi haƙuri mana, shin nawa ne kuɗin gaba ɗaya? Buɗar bakin Kubura ta ce, 35,000 ne. Isan ta buɗe bakin jakarta ta irgo 35,000 ta miƙa musu, a gabansu ta irga sannan ta miƙa musu, ta ce, a je a yi wa amarya gyara mai kyau, amma don Allah kar ku ƙara dawowa saboda angon ba shi da lafiya, yana jinya ne. Duk abin da kuma za ku ke neman buƙata, to ku zo gurina kawai. Kubura ta miƙe tana cewa, ku zo mu je, ke kuma ki fara shirya kayanki tun kafin na shigo. Su fice ɗu tamkar wani jerin gwano. Ikiram ta dubi Isan ta ce, me kike aikatawa ne haka? Eh, me kike nufi? Kina nufin shine zai aure ta? Isan ta ce, haba, me kike faɗa ke kuma? Ita ba ƙanwarki bace?
Zaman kishi ya haramta a tsakaninku. Kar ki damu don ganin kuɗin da na bata. Ki jira ki ji da wa za a ɗaura auren shine abin damuwa.
To, mun waiwaya gidan biki kuma tun kwanaki 3 baya a fara hidiman biki. Ranar ɗaurin aure, ɗaurin auren an sa shi ne na azahar, amma har lokaci ya cika jama'a wajen ɗaurin aure ba kowa daga liman sai Malam Abdulkadir sai Mansur, wato ma'ana Malam Mansur ma'ana mahaifin amarya. Sai ‘yan kolawa da ba a rasa ba masu neman abinci, mata kuwa sai kai kawo suke a gun. Har ado shi la'asar wajen bai tara jama'a yanda ake nufi ba. Lokacin da liman ya ga haka sai ya ce, ya kamata a ɗaura auren nan, kaga lokacin sallah yana karatowa. Malam Mansur mahaifin Kubura ya dubi Malam Abdulkadir ya ce, Alaramma, waye ka sama mana? Malam Abdulkadir ya ce, gaskiya na tsaya na duba a cikin sauran yarana, ba ni da wanda na yarda da hankalin shi, wanda zan iya ɗaukan yarinya na bashi amana. Malam Mansur ya ce, shikenan, bari mu duba a cikin samarin yayatta waɗanda su zo nan sai a ɗaura da ɗaya kawai. Malam Mansur ya ba da sunan Habibu mai sai da mai. Liman ya fara da salatin annabi 11 ɗaya. Bayan ya yi huɗuba an shafa fatiyar farko yana magana san ƙira na maimaitawa a cikin sifika. Liman ya ce an ɗaura auren Kubura Mansur da Malam Habibu mai sai da manja. Saboda haka daga yanzu ci da sha da tufafinta ya bar kan Malam Mansur ya koma kan Malam Habibu mai mai. Suna cikin haka ne wani yaro ya ratso cikin dandazon manyan mutane.
Liman shiru ya yi sakamakon ya gano shi da takarda a hannu. San ƙira ko ya rufe yaron da faɗa, yayin da liman kuma ya ce ya karɓo takardan hannun yaron. Liman ya buɗe takardan ya fara karantawa kamar haka: daga Habibu mai mai, ni ban shirya aure yanzu ba, saboda haka idan ba a kammala ɗaurin auren nan ba a ɗaura da wani, idan kuma an ɗaura ne har an ɗaura to na yi mata saki uku tun kafin a je ko'ina. Malam Mansur ya ciji yatsa ya ce, kai, wannan yaro ya kunyata ni a idon duniya. Liman ya nannaɗe takardan ya ce, to yanzu ya za a yi kenan? Malam Mansur ya ce, ai ba fasawa za a yi ba, ɗaura da Kasimu mai shayi, shi yaro ne mai kunya mai hankali. To bari mu waiwaya kuma cikin gidan bikin mu ji wane waina ne ake toyawa. Kubura ce ta faɗi tana birgima lokacin da ta ji Sankira ya ce an ɗaura aurenta da Habibu mai sai da mai. Kuka take sosai ita tana cewa ita kuka take yi sosai tana shure-shure. Tana cewa ita ba za ta auri talaka ba, wai mai na sama ya ci ballantana ya baiwa na ƙasa. Rarrashinta ake amma tamkar ana ƙara zuzzuga ta ne, tamkar ana ƙara tunzura ta. Suna cikin haka ne kuma su jiyo Sankira a karo na biyu yana cewa an ɗaura auren Kubura Mansur da Kasimu mai shayi. Nan kuma sai gunjin kuka ya ƙaru tamkar za a zare ranta. Duk wannan abu da yake faruwa, Islam da Ikram da Islam, duk wannan abu da yake faruwa, Ikram da Islam da Imam suna jin komai tun daga can cikin gidansu. Wannan karan ma dai liman ne ya hango yaron nan ɗauke da takarda a hannunsa. Ya karɓa takardan ya warware ya fara karantawa kamar yadda Habibu ya rubuta a tashi wasiƙar, haka ita ma ta Kasimun abin da an rubuta, sai dai ita wannan an ƙara, an yi ƙari kamar haka. Liman, mu fa ba mun zo neman aure ba ne nan, mun zo ne don mu ga wanda zai yarda ya karɓi Kubura a matsayin mata. Mu fa da kake gani tun lokacin da hana mu auren Ikiram, kowa ya nemi mata ya aura. Ya rufe wasiƙar tashi da cewa, Malam Liman, ka tambayi, ka faɗa wa Malam Mansur cewa a yanzu haka kowa a cikinmu yana da yaro ko yarinya. Bisalam. Maliman ya nannaɗe takarda game da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Malam Mansur hawaye ne suka fara zariya akan kuncinsa. Malam Abdulkadir ne yake tausansa, yake ba shi haƙuri akan wannan kaddara ce, haka Allah dama ya hukunta za ta kasance. Lokacin da ya ji haka sai ya ce, ala gafarta, ala ramma, na baka dama a cikin almajiranka ko ma wane ne kawai ka bashi wannan yar. Malam Abdulkadir ya ce, a'a, ba haka za a yi ba. Yanzu gasan kira ka bashi 500 kawai ya isa, yanzu nan ya ci giya, in akwai wanda zai yarda ya aure ta shikenan. Malam Mansur babu yanda zai iya, domin duba sirarsa ta ƙare, kwanyarsa ta koma tamkar na jaki domin dabararsa ta riga ta ƙare. Haka ya zare 500 ya ba Sankira. Haka ya zare 500 ya ba Sankira. Sankira kuwa ya fara kai kawo yana cewa, waye mai son sadakar matar aure Kubura 'yar gidan Malam Mansur? Faisal ya zo wucewa ne ya ji ana wannan sanarwa, saboda haka ya karisa ya ce yana son ta. Liman ya dube shi ya ce, kana son ta? Ya ce, daman budurwa ta ce. Malam Mansur ya ce, alhamdulillahi, ya sunanka? Ya ce, Faisal sunana. Malam Mansur ya ce, Liman, ga Faisal, na bashi ‘yata Kubura a matsayin mata, saboda haka a ɗaura da shi. Malam Mansur ne wannan furuci ya ɗaga hannayensa biyu yana gode wa Allah. Bayan liman ya ɗaura auren Faisal da Kubura, sannan Malam Mansur su ɗan keɓe da Faisal yake tambayan shi shin yana da masauki ne inda zai saka matar tasa. Faisal ya ce yana da ɗaki ciki da falo a gidansu na gado. Malam Mansur ya ce, shin a ina yake? Faisal ya ce, baka san marigayi Lado ba?
Mansur ya ce, ba dai kana nufin ɗan banga ba? Faisal ya ce, ni ɗansa ne, ina da yayi guda biyu, tare za mu zauna da matansu a cikin gidan. Malam Mansur ya ce, to shikenan, bayan sallar magariba sai ku zo ku tafi da amaryar taku. Faisal ya ce, shikenan, na gode. Daga nan taro ya watse, amarya kuwa ta ci kuka har ta ci har ta yi ta gaji ma ta yi shiru. Bayan sallar magariba mashina uku ne aka turo domin ɗaukan amarya, amma sai Kubura ta ce sam ita ba za ta hau mashin ba, sai dai su taka a ƙasa. Hakan aka yi, a ƙasa su tafi. Faisal ya ce, a haf, ta sama min sauƙin kuɗi ma. Washe gari Mansura ce mahaifiyar amarya ta biya kuɗin motan da aka kwaso kayan ɗaki domin a jera a ɗakin amarya. A ranar ƙawaye ba abin da su zuba a cikin su tun kokon safe har misalin azahar. Da su ji yunwa ce ta dame su, shine Kubura ta zare 4,000 daga cikin 35,000 ɗin nan da Isan ta basu lokacin da su je su takurawa Islam a gidansa. Shine su haɗa ɗan abincin da su saka a cikin bakunansu. Bayan an yi sallar isha, ango ya shigo da abokinsa, leda ne a hannunsa. Sallama suka yi, ƙawaye suka amsa. Ango Faisal ya ce, a'a, ku kuma me kuke yi bayan kun gama abin da ya kawo ku, ba sai ku fita ba? Ɗaya daga babbar ƙawar amarya ta ce, ta yi murmushi sannan ta ce, kuɗin sallama muke jira da kuɗin siyan baki. Abokin ango ya ce, kai, to fa ka ji wani sabon salo abin da muke gani a TV? Ya jinjina kai sannan ya ce, nawa ne? Zabiyar ta ce, to kuɗin dai in haɗa na sallama mu na mutum da mu tara ne, kawai ku ba mu 50,000. Ita kuma kuɗin siyan baki na amarya ne, tunda ita kaɗai ne sai ku bata 20,000. Tana jin haka amaryar Kubura ta ce san ba za ta karɓi 20,000 ba, ita ma 50,000 za a bata. Babbar kawar ta ce, to kuɗin in an haɗa 100,000 kenan. Faisal ya ce, kut, a ina za ku samu wannan kuɗin kenan haka? Abokin nasa ya yi dariya sannan ya ce, karka damu, kai musu lissafin fam santa kawai, kaga 50 yana nufin 5,000 kenan. Kawai ka haɗa musu 10,000 ka basu, sa san yadda za su yi. Faisal ya ce, kai, anya kana ganin hakan bai musu yawa ba? Abokin nasa ya irgo 10,000 ya miƙa wa ɗaya daga cikin ƙawayen. Su rantse da Allah su ba za su karɓi 10,000 ba, in dai ba 100,000 ba sai dai su koma da amaryarsu. Faisal ya ce, au Allah, to 10,000 ma an fasa baku, amaryar taku ku ɗauke ta ku tafi da ita. Faisal ya sami guri ya zauna shi da abokinsa, ƙawayen kuma kowace ta rataya guntuwar jakanta suka haɗa kai suka fice tare da amaryar. Har zaure suka je sannan su tsaya, jikinsu ya yi sanyi. Kubura ta dubi babbar ƙawarta ta ce, ba da ke ne muka kai Ikiram gidan mijinta ba, ai yaya Islam ba haka yi mana ba. Ina duk kuɗin da muka tambaye shi sai da ya bamu. Babbar ƙawar ta ta ce har ƙari ma ya kai mana akan abin da muka buƙata. A yanzu dai muna cikin fa wannan littafin ne mai suna Ahali Ɗaya, littafi na biyar na ƙarshe. Na yaran nan na kuma abocin nishaɗantar da ku a kullum a koda yaushe, wato Shafi'u SS Hayin Gada Saminaka. Sun kai kamar rabin awa a cikin wannan zaure, kowace tana faɗan albarkacin bakinta. Da ƙarshe dai da suka ga ba su da niyyar fa ba za su biyo bayan su ba su Faisal, hakan nan su haɗa kai su dawo. Faisal ya ce, a me na gaya maka aboki, gashi tun kafin a jima har sun dawo. Ɗaya daga cikin ƙawayen ne ta ce, ba komai, mun dawo ne kawai, ba komai mun dawo, ku ba mu 10,000 mu tafi. Faisal ya yi murmushi ya ce, ashe ba kun dawo ba ne, in dai har sai mun ba ku 10,000 ne za ku aje mana amaryar, to ku juya kawai da ita, daman bata gaji da zaman gidan nasu ba. Kubura ba ƙaramin haushin jin wannan kalma ta ba, saboda haka ta zaro 10,000 daga cikin 30,000 ɗin nan da 35,000 ɗin nan da Isan ta ba su, ta ba babbar ƙawata su, ta ce kawai su je, ta ce su gaida gida. Bayan sun karɓa sun fice, Faisal ya zaro 10,000 da abokinsa ya ba ‘'yan matan wanda ya karɓa daga hannunsu ya damƙa masa. Daga nan shi ma ya sallama Shi ma ya fito ya bar su daga amarya sai ango. Kubura ta ce, "Faisal, gaskiya ban ji daɗin abin da kai mun a gaban ƙawayena ba." Faisal ya ce, "Kar ki damu, tunda sun wuce ai komai yanzu ya wuce. Kin san dai ke amarya ce, sai da ɗan abu mai maiko." Nan ya miƙa mata ledan nan da ya shigo da ita. Tun a wajen ɗagawa ta ji ba nauyi, ta buɗe ledan inda ta tabbatar da cewa ba kaza ba ce a cikin ledan. Buɗe baki ta yi tana mamakin yadda ta buɗe baki ta yi har ta kasa magana sakamakon arba da idanunta suka yi da manya-manyan sinkin buredi guda biyu a cikin ledan. Kubura ta ce, "Menene wannan kuma? Ko kana son ka gaya min cewa baka san kaza ake sayowa amarya ba ne?" Faisal ya ce, "Na sani mana, to ai ke ba amarya ba ce a gona, yau tsawon shekaru nawa muna tare ni da ke, so biyu fa kina zubar da cikin da na miki. Ni ba ma wannan ne yake damuna ba. Na daɗe ina gaya miki cewa ina son aurenki, amma sai ki ce ke ba kya so na, ba za ki aure ni ba, mijin yayarki Ikiram shi kike so kuma shi zai aure ki iya rintsi. To yanzu gashi Allah ya bani ke, gashi Allah ya bani ke. Kina ganin zan manta da irin raɗaɗin da zuciyata ta faɗa ne a wancan karan? To wallahi gwara ma ki shirya, domin duk abin da na san zai ɓata miki rai sai na aikata shi." Yana zuwa nan ya daka mata tsawa ya ce, "Ko ki ci ko kar ki ci, ki sani in kin gama zumbure-zumburen ina da buƙatar ki, domin ba kallon ki zan tsaya yi ba tamkar hoto." Ita kuwa kamewa ta yi tamkar wani hoto wanda aka fi a jikin bango sakamakon tsoron shi da ta ji kuma tana ci lokaci guda. Hakan nan ta tuttura biredin nan ba don taso ba, ta biye ma Faisal, shi kuma ya kammala sha'aninsa. Daga nan haka dai zaman su ya kasance a cikin wannan gidan. Ga matan yayyin Faisal suna yawan takura mata, in ta gaya wa Faisal ɗin ya kama ta da duka, in ta je kuma ta kai ƙaransu gidansu, Malam Mansur mahaifinta ya koro ta gidan mijinta. Haka Ikiram ta rame sosai domin Faisal baya bata abinci ta ci ta ƙoshi, abincinta kuma kala uku ne a gidan kullum. Da safe kofin koko ne guda ɗaya, da rana kuma gwangwanin gari sai sigan ₦10, da daddare biredi ₦50. Lokacin da ta zo tana baƙuwa a gidan, takan sai abinci ta girka ta ci ta ƙoshi. A haka suka shafe watanni 5 suka shiga na shida. Kullum kuwa shi kuma Faisal sai ya shigo gidan nan da ƙararriyar kaza, har bismillah yakan yi wa Kubura, amma ta ce a'a, sakamakon yawun da yake tattofe kazan da shi kafin ya fara ci. Wani lokacin ma har kaki yake tofawa ya shashafa a jikinta. To kaji irin yanayin zaman da su kasance Faisal da Kubura. Amarya Kubura da angonta Faisal. To a London kuma bayan mako guda da barowansu Hajiya Sakina, lokacin da su je duba jikin Aliyu, bayan mako guda Aliyu ya ce gagarin kunan. Saboda haka bayan an yi masa sutura an kai shi makwancinsa, Hajiya Balaraba ta dawo gida Najeriya. A zuwa lokacin Alawiya suna yawan gaisawa da Ikiram ta waya, amma sam Islam bai samu damar zuwa gidan nasu ba. Alawiya bata ga laifinsa ba domin a zatanta yayan nata bai san ta dawo ba ne. A al'amarin Imam kuwa hankalin shi a tashe yake sakamakon abokin shi yana kwance ba shi da lafiya. Kullum burin shi ya ga sun samu lokacin da zai iya taka kafan nasa har su zo shi da shi, har su zo su sai su taho shi da ɗan uwan nasa. To al'amarin Imam kuwa hankalin shi ne a tashe sakamakon abokin zuwan nasa ba lafiya, kullum da burin zuwa gidan nasu yake kwana da shi yake tashi. Bayan kwanaki 21 ne Islam ya fara taka kafarsa. A lokacin ne Imam ya sanar masa cewa jibi za su je Nasarawa domin Za su je neman auren Alawiya. Ko za mu samu Hajiya ta bamu. Islam ya murmushi ya ce, "Amma da gaske kake?" Imam ya ɗaga kansa. Islam ya ce, "Ina so na sauke wani nauyi yau ɗin nan, amma ina zuwa." Islam ya tashi ya shiga cikin ɗaki. Kafin ya fito, Imam ya kira Alawiya. Bayan sun gaisa ya ce, "Yaushe ku dawo ne mutanen London?" Alawiya ta ce, "Ai ko kwana ba mai ba yaya mu dawo." "To ya aka kuma a can ɗin?" Imam ne wannan tambayar. Ta ce, "Yanzu dai maganan nan babu shi, domin Allah ya karɓi kayansa." "To Allah ya ji ƙanshi," in ji Imam. Ya ce, "Insha Allahu jibi za mu zo neman aurenki gun Hajiya, amma kina ganin za ta amince ta bamu kuwa?" Alawiya ta ce, "Cap, wannan abu ne mai kamar wuya, amma dai sai an gwada an kan san na ƙwarai, sai kun zo." Ya ce, "To zan kira ki an jima." Ta ce, "To shikenan." Islam ya shigo ya samu guri ya zauna, ya miƙa wa Imam ƙullin wata riga. Ya ce, "Wannan naka ne, shekaru 2 kenan ina faman ajiyan shi, amma yau gashi na sauke nauyi. Tun lokacin da ka fara zuwa tsarin kayanka na farko." Jiki a sanyaye Imam ya karɓi kayan ya kunce, ya yi mamaki lokacin da ya ga abubuwan da ke ciki, zobe ne da warwaro da sarƙa sai dalolin kuɗi. Imam ya ce, "To ɗan uwa, a ina ne kuma na samu waɗannan kayan, a ina na samu waɗannan kayan?" Islam ya yi murmushi ya ce, "Tambaya mai kyau. In ba za ka manta ba, a ranar da ka dawo gida ni ne nan na warware maka kaya diloli." Imam ya ce, "Haka ne, to kana nufin a ciki ne ka samu?" Islam ya ce, "Haka ne." Imam ya miƙa wa Islam kayan ya ce, "Ɗan uwa, wannan kayan ba nawa ba ne, kuma ban san da su ba, Allah ne ya baka, saboda haka ka karɓa kawai, in ma ba haka ba ne, to ni na bar maka." Islam ya ce, "Kai, amma dai baka san wannan nan kayan za su iya kaiwa naira miliyan 2 zuwa 3 ba ko?" Imam ya yi murmushi ya ce, "Ɗan uwa kenan, ni bai dame ni ba ko da kayan nan za su fi naira miliyan 100. Ba za su taɓa rufe min ido ba su manta irin halaccin da kai mun a rayuwata. Sannan ina so in shaida maka, a yau ne na gasgata da maganganun da kake yawan yi a baya, da kake cewa kana ji a jikinka cewa tamkar mu ahali ɗaya ne." Islam ya ce, "Gaskiya ne, amma ni ba zan karɓan maka komai ba." Lokacin da Imam ya ga Islam fa lallai ba zai karɓi komai ba daga cikin, ba zai karɓi kayan nan ba, sai ya ce, "To ɗan uwa, na ji ba za ka karɓa ba, amma zan siya maka mashin a daidaita ka ci gaba da aikin da kake yi da shi." Kafin Islam ya buɗe baki sai suka jiyo murya tana cewa, "Sam ba zai yarda ya karɓa ba, domin tun washe garin da mu dawo muka baro asibiti na siya masa sabon mashin, dama jira nake na ga ya samu lafiya na ɗauko na bashi." Gaba ɗayansu suka juyo, Ihsan ce a tsaye a bakin ƙofa take wannan furuci. Islam ya ce, "Ki ƙara so mana ki a tsaya daga bakin ƙofa kuma." Ta shigo ta samu guri ta zauna. Imam ya shiru yana jiran ya ji abin da ɗan uwan nashi zai ce game da wannan magana. Islam ya gyaran murya sannan ya fara da cewa, "Ku buɗe kunnuwan ku ji, ni ba zan ƙara yin kabu-kabu ba, saboda haka gaba ɗayan ku na gode muku da irin kulawa nan da kuke nunawa a gare ni. A gaskiya ba ni da abin da zan ce sai dai Allah ya saka da alkhairi." Imam ya ce, "Gaskiya akwai gyara a cikin wannan maganar taka, ni na ji na yi haƙuri, amma ita tunda har ta riga ta siya, gaskiya in baka karɓa ba to za mu ɓata. Yau ɗin nan kuma har abada ba zan taɓa yarda mu shirya ba." Lokacin da Islam ya ji wannan furuci daga bakin ɗan uwan shi, sai ya ce, "To, na ji zan karɓa, amma ba a san raina ba, wallahi da ba don kai ba, da ba zan karɓa ba." Daga nan su ci gaba da tattaunawa. To bari mu koma kuma mu waiwaya Nasarawa mu ji Me yake faruwa. Bayan kwana ɗaya da wayar da su Islam suka da su Imam su da Alawiya akan za su zo neman aurenta, cikin dare Janaidu su je gidan shi da abokanansa guda biyu. Shi ya yi wa mai gadi magana ya buɗe musu, kai tsaye su wuce cikin gidan har ɗakin Hajiyar. Tana kwance tana bacci ta ji ana kiran sunanta sama-sama. Tana buɗe ido ta yi arba da su, da sauri ta tashi ta zauna, bakinta na kakkarwa take cewa, "Ɗana, kai ne a wannan lokacin? Yaushe rabanka da gidan nan iye? Yaushe rabanka da gidan nan iye?" Janaidu ya yi murmushin mugunta ya ce, "Yanzu ma na zo karɓan kuɗi ne, ba na zo zama ba ne." Hajiya Sakina ta ce, "Wai kai, yaushe za ka yi hankali ne, yaushe za ka natsu?" Wani daga cikin abokanan nasa ne daka mata tsawa game da cewa, "Ki kiyaye harshenki, ki san abin da kike furtawa akan oga. In ba haka ba yanzu nan zan tattoshe ki." Janaidu ya ce, "Hatara dai koko, wannan uwata ce." Hajiya Sakina ta ce, "Waɗannan kuma suwaye?" Janaidu ya ce, "Waɗannan yarana ne kuma abokanaina ne. Mama, tashi don Allah ki ɗibo mana kuɗin nan mu yi mu san inda dare ya mana, domin ba zama mu zo yi ba." Hajiya ta dube shi ta ce, "To nawa ne kuke so?" Janaidu ya yi murmushi ya ce, "Miliyan 10 kawai za ki ba mu mu tafi." Hajiya Sakina ta riƙe baki tana cewa, "Ɗan nan, miliyan 10 fa ka ce." Ya murtuke fuska yana cewa, "Mama, ko dai ba za ki bayar ba ne?" Hajiya ta harzika ta kai mai mari tana cewa, "Ba zan bayar ba." Janaidu ya murmushi ya dube ta ya ce, "Hajiya kenan, mama, ke kika haife ni, amma hakan ba zai hana ni na shuka miki rashin mutunci ba." Ya zauna akan kujera ya dubi ƙaramin cikinsu ya ce, mai suna Tangaran, ya ce, "Je ka taso min Alawiya." Nan ya masa kwatancen ɗakin da take. Tangaran ya ce, "To oga, an gama." Nan da nan ya je ta sota a gaba, a gigice ta ƙaraso bedroom ɗin Hajiyar, amma lokacin da ta kai idanta kan yayan nata Janaidu a zaune, kai tsaye ta wuce gunsa tana tambayar shi, "Lafiya kuwa a taso ne a wannan lokacin?" Ya dubi agogo ya ce, "Au, ashe fa dare ya yi," daidai lokacin da take ƙoƙarin zaunawa akan kujeran da take. Ko da ya dalla mata wani kurman mari sai da ta kife a ƙasa, kunnenta kuwa ya yi mata wani damkar an ɗora mata dutse. Ya zaro bindiga ya ɗora mata a kai, ya dubi Hajar ya ce, "Shin za ki ɗibo koko sai na tura ta inda Abba ya tafi?" Ganin ta shiru ne ya ƙara yin dariya ta mugunta, sannan ya ce, "Mama, ke fa na san biki san ni ne na kashe Abba ba ko? To daga yau ki sani da hannuna na ɗau matashi na toshe masa fuska tun yana shishurawa har sai da ya zama mushe, daga nan ne na ƙala wa Imam." Har yanzu dai fa muna nan a cikin wannan littafi ne mai suna Ahali Ɗaya. Littafi na ƙarshe mai na yara nan na kuma abokin nishaɗantar da ku to a kullum ko da yaushe Shafi'u SS Hayin Gada samu naka. To ya ki ji basirar tawa? Buɗar bakin Hajiya Sakina kuwa ta ce, "Kai ko Allah ya yi wadaranka, kuma ina so ka sani sai dai mu ma ka kashe mu, amma ba zan baka ko sile 5 ba." Janaidu ya bushe da dariya ya ce, "Mama, za ki da na sanin hana ni wannan kuɗin da za ki yi, amma yanzu Hajiya Haji za ki da na sanin hana ni wannan kuɗi da za ki yanzu." Hajiyar ta ce, "Wacce irin ladama zan yi kuma wanda ta wuce ta haihuwarka?" Janaidu ya tashi ya nuna wa abokan aikin nashi ɗakin girki, ya ce su ɗauko gas da galan ɗin kalanzir. Nan ya ba yaran nasa oke cewa su zagaye gidan nan gaba ɗaya su wawwatsa wannan abu. Koko da Tangaran su ce, "An gama oga." Bayan kamar mintuna 10 su dawo su ce an kammala. Janaidu ya ce, "Yaya, kun sa har a ɗakin mai gadi?" Su ce a'a. Ya ce, "To
In za mu wuce ma zuba masa shi ma. Janaidu ya ce, "Mama, sai mun zo ko a sama mana masauki kafin mu ƙariso." Sai a lokacin ne Alawiya ta ƙara magana ta ce, "Ni dama na san kai ne ka kashe Abba, amma da na gaya wa yaya Imam ne shi ne ya ce kar na gaya wa kowa, amma sai ya ce min a sannu gaskiya za ta fito, gashi kuma yau gaskiyar ta fito." Janaidu bai kula ta ba sai da su fice daga gidan sannan su kunna wa gidan wuta. Har ɗakin mai gadi ba su bar shi ba. Da ƙyar Hajiya su sami damar ficewa daga gidan, amma ba su sami damar ɗaukan komai ba, hatta takalman su kuwa daga su sai kayan jikinsu, babu abin da su samu damar ɗauka. A lokacin da Hajiya ta ga sun fita lafiya, sai ta ce mu wuce gidan Hajiya Laraba, mu gaya mata abin da ya faru da mu, ko za ta taimaka mana. Alawiya ta ce, "To Hajiya." Haka suka nufi gidan Hajiya Laraba. Duk da yana da nisa a tsakaninsu kuwa. Suna isowa ƙwanƙwasa ƙofan suka fara, mai gadi ya leko yana cewa, "Wane ne a cikin wannan daren? Ƙarfe 3 fa yanzu." Hajiya Sakina ta ce, "Mu ne, mun zo gun Hajiya Laraba ne, buɗe mana mu shigo." Ya ce, "Kai, gaskiya ba zan iya buɗe muku ba, amma ku gaya min sunayenku sai in kira ta a waya in sanar mata duk abin da ta ce shikenan." Hajiya Sakina ta ce, "Ka gaya mata cewa Hajiya Sakina ce." Mai gadi ya kira uwar ɗakin nashi, har wayar ta yanke amma ba ɗaga ba. Ya ƙara kira a karo na biyu, nan ma sai da ta kusan yankewa sannan a ɗaga. Hajiya Laraba ta ce, "Lafiya kuwa mai gadi ka kira ne a wannan daren?" Ya ce, "Lafiya, wasu baƙi ne kika yi, amma ban buɗe musu ba, na ce sai kin zo." Ta ce, "Ba su gaya maka sunansu ba?" Ya ce, "Ɗaya dai ta ce sunanta Hajiya Sakina." Hajiya Laraba tana jin haka ta fito ta ce ya buɗe musu. Mai gadi ya buɗe musu. Hajiya Laraba ta ce, "Lafiya? Ba dai ‘yarki ce ta takura miki akan yaro na ba, tunda kun san Aliyu ya rasu?" Hajiya Sakina ta ce, "Ba haka ba ne, mun zo ki taimaka mana ne." Hajiya Laraba ta ce, "Kamar ya in taimaka muku?" Hajiya Sakina ta bata labarin dukkan abin da ya faru. Hajiya Laraba ta tausaya musu matuƙa, amma sai ta ce gaskiya ba za ta iya ba su masauki a gidanta ba. Tunda ta fahimci Hajiya Sakina ta cika son kai, ita kanta kawai ta sani, ba ta san damuwar wani ba. "Tun lokacin da ki nuna wa ɗana tsantsar ƙiyayya a gabana, na yanke duk wata alaƙa tsakanina da ke." Hajiya Sakina ta fara roƙonta Allah da Annabi, Alawiya ma ta sa baki, amma sai Hajiya Laraba ta ce, "Bari ‘yana, bari ‘yata, ke biki ta min laifin komai ba, amma laifin uwarki fa ya shafe ki." Tana faɗin haka ta dubi mai gadi ta ce, "Ka kora su waje, idan sun ƙi ka kunto musu karnuka, in ba haka ba za ka yi asaran aikinka a cikin gidan nan." Tana faɗin haka ta koma cikin gida. Alawiya ta fara rarrashin uwar nata domin ta tashi su tafi saboda kada a samu matsala. Mai gadi kuwa ya rufe su da faɗa domin baya so ya rasa abincinsa. Lokacin da ya ga ba su da niyyar tashi kuwa, sai ya kunto musu karnuka kamar yadda aka ba shi umarni. Ganin karnukan nan, Hajiya Sakina kuwa ta fice da gudu, Alawiya ta rufa mata baya. Karnukan nan su fito suna gudu su biyo su suna haushi. Lokacin da suka iso marabar hanya, sai Hajiya ta yi dama, ita kuma Alawiya ta bi hagu. Lokacin da Alawiya ta tabbatar da ta tserewa karnukan, sai ta tsaya tana tunanin a ina ne za ta haɗu da mahaifiyar nata. Ta samu guri ta zauna, bayan ta huta ne ta yanke shawarar cewa ta koma can wajen gidan nasu, kila su haɗu a can. A kan hanyarta ne ta haɗu da motar 'yan sanda inda su tsaya su mata tambayoyi.
Kamar haka, daga ina kike, ina kuma za ki je? Ta ce, ‘yan fashi ne suka zo suka ƙona mana gida, shine mun fito ni da mahaifiyata kuma karnuka su tarwatsa mu. Yanzu zan koma can wajen gidan namu ne ko zan ga mahaifiyar tawa a can.
Su ce, "To shigo mu rage miki hanya ko?"
Dan ta shiga su nufi gidan, sai dai ba Hajiya ba alamunta. Daga nan 'yan sandan su ce, "Shin baki san kuma inda zaki je yanzu ba?" Alawiya ta ce, "Eh, ina da yaya a Mariri." 'Yan sandan su ce, "To bari mu kai ki ko?" A hanya sun jajinta mata sosai bayan ta ba su labarin abin da ya faru, har suka isa gidan da su Imam ɗin suke. Alawiya ta nuna musu gidan, ta ce, "Ga gidan nan. To sai ki sauka ki ƙwanƙwasa, idan sun buɗe to shikenan, in kuma ba su buɗe ba sai ki zo mu tafi da ke kya kwana a can." Alawiya ta ce to. Ta fita ta fara ƙwanƙwasa ƙofar, da ƙarfi take yi. Imam ne ya tashi sakamakon a waje ɗakin shi yake. Ya fito don ya ga wane ne mai buga ƙofa. Gaban shi ne yanke ya faɗi sakamakon motar 'yan sanda da ya gani. Ita kuma da gudu ta rugo ta faɗa jikinsa tana kuka. Ya janye ta yana cewa, "Ba na hana ki faɗawa jikina ba, ko biki san kin girma ba ne?" 'Yan sandan ne su ja motar su su gaba sakamakon ganin hakan. Imam shi kuma ya riƙe hannunta su shiga cikin ɗaki, nan ya fara tambayar ta abin da ya faru. Alawiya cikin shashakan kukan take gaya masa, ta ba shi labarin komai har rabuwarsu da mahaifiyar nata. Imam ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, ki zauna da mu tare a nan, gobe za mu fita neman Hajiya, in ba mu ganta ba za mu ba da cigiyanta a gidan TV da gidan rediyo." Da safe kuwa haka Imam ya shigar da ita cikin gidan bayan ya sanar da Islam abin da ya faru. Ikiram ma ta jajinta mata, ta tausaya mata matuƙa, saboda haka su shirya su fita neman Hajiya. Tun safe har bayan isha amma babu labarinta. Sun kai cigiyar nata gidan rediyo da gidan TV. Washe gari sun fita neman ta amma babu sakamako, ba sa same ta ba. Haka dai su ci gaba har tsawon sati 2 amma duk babu sauyi. Haka Alawiya ta haƙura ta ci gaba da karatunta. Bayan watanni 4 Ikram ta kammala karatunta gaba ɗaya, saboda haka ta shirya gagarumin walima domin taya ta murnan kammala karatun nata. Ta gayyaci ƙawayenta na makaranta, wasu ma can ba su san ta yi aure ba tana da miji sai a ranan. Bayan an kammala walimar ne an tashi, nan kuma su shige gida ita da ƙawayenta, nan a fara ɗaukan hoto. Bayan ana cikin haka ne cajin wayarta ya ƙare, sannan ta shiga ta ɗauko ajiyayyar wayar mijin nata, wato ta Islam, wanda yake yawan kiran ƙanwarsa da shi. Ta kunna, aiko ta yi sa'a a cike take. Nan fa su fito su ci gaba da ɗauke-ɗauken da suke. Sai jikin magariba sannan kowa ya nufi gidansu. Islam bai shigo ba sai dai ya fito ya zo zai yi alwala domin ya fice masallaci. Sai ya ji jikin shi gaban shi yana yawan faɗuwa. Ya dube Ikram ya ce, "Lafiya kuwa?" Ta ce, "Eh, kalau nake, sai dai kawai gajiya da take damuna." Ya ɗau buta zai fita sai ta ce, "Ɗazu na ɗauko wayarka na ɗan yi amfani da ita, yanzu ma ina kallon hotunan da mu ɗauka ne ni da ƙawayena." Islam ya kwaɗa salati ya ce, "Shi kenan kin tona min asiri, asiri na ya tonu." Ya ce, "Mu ga wayar." Yana karɓa kuwa ya fice sai airport. Yana shiga jirgi, jirgi ya ɗaga sai birnin tarayya. Kafin ya sauka ya kira abokinsa ya haɗa ya shirya mishi motoci wanda za su je su ɗauko shi. Kafin ya isa motocin sun isa can, yana sauka ya shiga motocin suka nufi gida. Nan da nan suka kawo, tun kafin su ƙaraso ƙofar gidan suka fara danna ham. Daman can haka direbobin Islam suke tun kafin ya bar gida. Kasancewar ƙofofin gidan nasu guda uku ne, akwai guda ɗaya wanda Islam yake yawan shiga, yake shiga gidan da ita, kuma masu gadi mutane uku ne ma masu gadin gidan. Mai gadin ƙofan da sauri ya fito domin ya san ta nan motocin za su shigo. Ya fito ya buɗe ƙofan ya zuba ido yana jiran ya gani shin Islam ɗin ne da gaske ko ko wani ne bako wanda ya ari wannan halin nasa. Aiko motocin nan su cinna kai su wuce kai tsaye su tunkari wajejen shashin gidan nasu. Sun jima suna tafiya sakamakon masaukin nasu yana da nisa. Sun ɗan yi nisa, sun jima suna tafiya, sannan motocin suka yi fakin inda Islam ya buɗe motan ya fito kai tsaye ya wuce gidan iyayen nasa. Ikilima ne ta gide a jikin kujera tana kallon talabijin a jikin bango. Jin sallamar tasa ya sa ta doka tsalle ta taho da gudu, bayan ta yi arba da fuskarsa ta zo ta rungume shi tana cewa, "Har kun dawo?" Bata tsaya jiran jin amsan shi ba ta ruga ta kira mahaifiyar tasu mai suna Hajiya Balkisu. Hajiya na fitowa hawaye ne ke kwaranya akan kuncinta. Islam ya zo ya karaso inda take ya rungume ta Yana rarrashinta. Bayan ya tabbatar da hankalinta ya kwanta ne ya ce, "Ina Abba?" Hajiya Balkisu ta ce, "Ya je masallaci sallar isha." Islam ya ce, "Ni ma bari na je na masallacin domin ko sallar magariba ban yi ba." Bayan sun fito sallar ne, bayan ya fita zai yi sallah ne, Ikilima ta ruga sai shashin su Sa'ade, inda ta bayyana musu cewa yayanta Islam ya dawo. Sun yi farin ciki sosai. A lokacin ne Islam ya fito ya wuce masallaci, kasancewar masallacin nasu a cikin gidan nasu yake. Bayan an yi sallah ne an yi addu'a, Lamido ya yi farin ciki da dawowan jikan nashi Islamuddin. Bayan sun gaisa, iyayen nashi biyu suka fara tambayar shi menene, wanne laifi ne suka yi masa da har ya guje su tsawon wannan shekaru. Islam kansa a ƙasa ya ce, "Abba, Baba, ba na guje ku don komai ba ne, na je nemo ilimi ne." Mahaifinsa mai suna Alhaji Manu Katafare Jinin Lamido, wanda ake masa laƙabi da Katafare Jinin Lamido, wanda su suke kiran shi da Abba, ya ce, "Wannan wanne irin ilimi ne ka je nema bayan yau da kammala karatunka shekara 12 kenan, kuma da buɗe kamfaninka ma yau shekaru 10 kenan, shekara 11 kenan da watanni ma?" Islam ya dubi kakan nasu Lamido ya ce, "Kaka, karatun allo na jefa, kuma na sauka har na rubuta alƙur'anai guda huɗu. Bayan haka kuma akwai wani ɓoyayyen abu da yake shirin faruwa, amma ba zan bayyana muku shi yanzu ba sai na je na dawo." Alhaji Jume, ƙanin mahaifinsa, wanda ƙanin mahaifin Islam, wanda aka fi sani da Sarki Jinin Lamido, wanda su mutanen gidan suke kiran shi da Baba, ya ce, "Ina kuma za ka koma?" Islam ya ce, "Inda na fito zan koma gobe da sassafe." Baba ya ce, "Kai, ko dai ka canza mu a matsayin iyayen naka ne, bayan mu kana da wasu kenan? Kullum bayan tafiyar ka zuba ido muke yi mu gani ko za ka dawo, shiru. Musamman Musa a mana binciken network ɗin layinka tsawon lokaci babu sakamako sai yau ɗin nan, amma sai yau ɗin nan yanzu haka ma maganan da ake, mun tura ma'aikata mota uku, sojoji ne, domin su je su tawo mana da kai. Na yi mamaki da na ganka a nan kuma." Islam ya ce, "Abba, ku yarda da ni, ba zama zan je nai ba, kuma ma ba ni kaɗai ne zan koma ba, tare za mu tafi da Ikilima da Saude da ummanta. Kwana ɗaya za mu yi mu dawo." Abba da ya ja ka ya ce, "Shikenan, yanzu dai bari na yi wa sojojin nan waya a kan su dawo." Islam ya ce, "Ka tambaye su yanzu suna ina ne, kuma nan da yaushe ne za su isa Kano." Abba ya ce, "Bari na kira su kawai na baka sai ku magana." Islam ya ce, "To ba ni lambar kawai." Abba ya faɗa masa lambar, ya sa wayan shi ya kira. Da ya tabbatar lambar ta shiga sai ya yanke yana cewa, "Bari na tashi na je na gaya wa abokanan tafiyan nawa su shirya." Lamido ya ce, "Allah ya maka albarka." Kai tsaye ya wuce yankin sarki, ma'ana shashin Umma. A can ya samu Ikilima lokacin da ya bayyana musu gobe da sassafe su shirya za su je Kano, amma jirgi za su bi. Saude ta yi matuƙar farin ciki saɓanin Sa'ade, inda ta turo baki tana ƙunƙunai. Islam ya ce, "Ki shirya ke ma sai mu tafi tare." Nan ya tambaye su inda umman tasu take. Saude ta ce tana cikin ƙaramin falo tana lazumi. Ya ce, "Mu je ki raka ne domin ba na iya yi mata magana don ba na gane abin da take faɗa." Saude ta ce, "Mu je yaya." Islam ya yi gaba ta biyo shi a baya, sallama ya yi wajen shiga, ita kuwa sai dai kawai ta tura kai kai tsaye ta wuce can gabanta, da hannu ta mata nuni inda Islam yake a tsaye, ta waigo ta gan shi, ya ce, "Ki gaya mata ina gaishe ta, sannan gobe da ita ne za mu je Kano." Saude ta yi mata bayanin komai yanda za ta fahimta da hannunta, kuma cikin yardar Ubangiji har ta gane. Daga nan Islam ya wuce ya tafi ɗakin su. A nan ne Ya kira ma'aikatan nan inda ya bayyana musu cewa gobe misalin ƙarfe 6:30 su haɗu a airport. Su ce shikenan. Bayan ya huta a ɗakin nasu shan nan a ɗakin shi, sai ya fice gun mahaifiyarsa Hajiya Balkisu, wanda suke kira da Momi. A can ya raba dare suna tattaunawa. Da safe kuwa washe gari suna fitowa sallar asuba ya fara kiran wayoyin abokanan tafiyan nashi, nan da nan su shirya su fito su wuce airport. Ƙarfe 6 daidai jirgin su ya ɗaga cikin sararin samaniya. Mintuna 20 su ci jirgin su ya sauka a Kano ta Dabo. Suna fitowa daga jirgi su shiga motocin sojojin, sai ga motocin sojojin nan. Nan Islam ya shiga motar gaba, inda su kuma su shiga motocin baya. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan ne mai suna Ahali Ɗaya na yaran nan na kuma abocin nishaɗantar da ku a kullum a koda yaushe, wato Shafi'u SS Hayin Gada Samu Naka. Mintuna 20 suka ci jirgin su ya sauka a Kano ta Dabo. Suna fitowa su shiga motocin sojojin nan. Islam ne ya shiga mota ta gaba, su kuma matan su shiga motocin baya. Shi yake nuna musu inda za su bi har suka iso ƙofar gidan. Hakan ya yi daidai da fitowar Alawiya. Ta tsaya tana kallon su waye za su fito daga cikin waɗannan motoci. Islam ne ya fara fitowa, sannan sojoji biyu su fito su buɗe wa matan nan ƙofa. Alawiya ta ce Ikiram, ta ce Alawiya ta ce, "Ikilima, Sa'ade, Saude, ku ne a garinmu?" Saude ta ce, "Daman nan ne gidanku?" Islam ya dubi Alawiya ce, "Imam yana ciki ne?" Alawiya ta ce, "A'a, yana makaranta, yana gun karatu." Ya ce, "To ki shigar da su, bari ni na je na taho da shi." Islam ya faɗi haka yayin da yake yi wa Umma nuni da hannu alamun ta bi su bi yarinyar nan zuwa cikin gidan, shi kuma zai je ya dawo. Alawiya ta yi musu jagora har zuwa cikin gidan. Kasancewar Ikiram tana cikin bayi tana wanka, Alawiya ce ta ɗibo musu ruwa ta zuba musu abinci, duda ba ta da tabbacin cewa za su ci abincin. Bayan ta zauna sun gaisa, Saude ta ce, "Daman Alawiya kin san yaya Islam ne?" Kafin ta bashi amsa, Imam ya shigo da sallama yake cewa, "Ƙanwata, baƙi kuka ne?" Yana gama shigowa ya bi su ɗaya bayan ɗaya yana kallon su, sai ya ce, lokacin da idanunsa suka kai kan Umma, sai ya ce, "Amma dai ‘'yan uwan Ikiram ne ko?" Alawiya ta ce, "A'a, ‘yan uwan Islam ne." Ya zauna ya gaishe su, sannan ya nuna Umma ya ce, "Wallahi wannan da ba don tsufa ba cewa zan yi Ikiram ce, saboda kama." Saude ta ce, "Kai mako kana kama da ummanmu." Ta faɗa haka daidai lokacin da Ikiram ta danno kai cikin ɗakin. Lokacin da idanuwan Umma suka kai kan fuskar Ikiram, zumbur ta miƙe tamkar an tsira mata allura tana cewa, "Ikiram, ke ce ki girma haka?" Sa'ade, Saude, Ikilima miƙewa suka yi suna kallon Umma suna mamakin jin wannan furuci daga bakinta ya fito ko kuwa. Su dai a tunaninsu Umma kurma ce, amma sai gashi yau tana magana. Ikiram tsayawa ta yi tana kallon Umma, a zahiri dai suna kama, ko ba a gaya mata ba tabbas ta san suna da alaƙa ta wani wajen, amma sai Ikiram ta ce, "Ke wace ce? Ban gane ki ba." Umma ta ce, "Ni ne nan na haife ki a cikina, Ikiram, ni ne nan na haife ki a cikina, Ikiram." Nan fa Umma ta sulale ƙasa su mammiya. Kafin ta farko Ikiram ta yi wa ta ba su labarin rayuwarta. Bayan an yayyafa wa Umma ruwa ne ta farfado, suka bayyana mata labarin da ta basu, suka bayyana ma Umma labarin da Ikram ɗin ta basu. Umma ta fahimci labarin amma ba ta yarda da shi ba, domin a yanda ta fahimci labarin Ikram jikarta ce. Ta dubi Imam ta ce, "To shi kuma wancan fa? Domin ina ji a jikina shi ma jinina ne." Sa'ade Saude ta ce, "Shi ba mu san shi ba, amma ni da wancan," ta nuna Sa'ade da yatsarta ta ce, "Mu ‘'ya'yanki ne, amma akwai babban yayanmu wanda ya ɓata yana yaro, yana ƙarami." Sa'ade ta ce, "Tun yana jinjiri a sace shi." Ikiram ta ce, "To in ku ‘'yan uwana ne, menene ya haɗa ku da Islam?" Ikilima ta ce, "Islam yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya.
Ikiram ta ce, to shi Islam ɗin waye? Shi ɗin wane ne? Hakan ya yi daidai da fitar furucin Umma da take cewa, ku fahimtar da ni yadda zan gane cewa na tabbatar ku ‘ya'ya ne, kuma Ikiram jika ce a gona. Imam zai yi magana, Ikilima ta riga shi. Imam zai yi magana, Ikilima ta riga shi, ta ce, Umma, ki saurare ni, ki ji bayani na, ke ma ki ji zance na, ta nuna Ikiram da hannunta. Ikilima ta fara kamar haka: Lamido, wanda aka fi sani da Sarkin Fulani da ke birnin tarayya Abuja. Allah ya azurta shi da mata mai suna Rahana. Rahana ta haifi ‘ya'yanta guda biyu, Manu da Jume. Lamido yana son ‘ya'yan nan nasa matuƙa, Manu da Jume. Sun taso cikin kulawa, kasancewar gidan Sarkin Fulani gida ne na kowa da kowa, kullum ba a rasa shi da baƙi, kuma a cikin gidan Sarkin Fulani baƙo zai iya shiga ya duk abin da yake so, ya yi aiki da kayan gidan, abin ya ɗau abin da yake so, ya bar abin da baya so. Domin ba a ware baƙo, ba a ware ɗan gida a cikin gidan. Lokacin da Lamido ya ga ‘ya'yansa sun kammala karatu, sai ya fara jawo Manu a jikinsa yana nuna masa yadda mulki yake. Amma sai Manu ya ce sam baya sha'awar mulki, kasuwanci yake so ya yi. Lamido bai takura mishi ba, sai dai ya ce masa Allah ya masa albarka. Wata rana Jume ya fito daga cikin gida sai ya hangi wata mahaukaciya a tsaye. Ko da ya ƙare mata kallo sai ya ga mahaukaciyar nan duk yanda aka yi asiri ne aka yi mata. Ya ƙarasa kusa da ita, da ya mata magana sai ya ji bata amsa masa ba, amma da ya ce taso mu je, sai ta biyo shi a baya. Jume ya kai ta gun Lamido ya masa bayanin yadda abun ya kasance. Tun daga nan Lamido ya sa aka fara yi mata magani. Cikin yardar Allah kuwa ta samu lafiya, amma ba ta magana, komai za a yi sai dai a nuna mata. Da Jume ga haka sai ya gaya wa Lamido cewa yana son ta. Haka aka sha biki inda Lamido ya lalubo wa Jume mata a gidan abokinsa. Daga nan Lamido ya naɗa Jume a matsayin a kan karagarsa a matsayin sarkin Fulani da ke a garin Abuja. Shi kuma Manu lokacin kasuwancinsa yana haɓaka. Haka nan da nan amare su sami juna biyu. Suna samun kulawa sosai, komai sai dai a yi musu, kasancewar gidan Lamido gida ne na jama'a. Lokacin da haihuwa ta zo wa matan Jume, ita ce ta fara haihuwa. Ta haihu lafiya, an sami ɗa namiji, amma cikin dare sai aka sace yaron. Lokacin da labarin ya ziyarci matar Manu, sai ta ce za ta gane wannan yaro komai daren daɗewa, kai ko da ya tsufa ne za ta gane shi, sakamakon ita ne ta karɓi haihuwarsa. Da na tambaye ta menene za ta gani a jikinsa ta gane shi, sai ta ce akwai wani abu mai kama da zane a saman nononsa na dama. Da na ce amma kina ganin ba zai goge ba, sai ta ce da zanawa aka yi shine zai goge, amma wannan abu da shi aka haife shi. Ikilima ta ce bari na ci gaba. Bayan matar sarki ta haihu da kwana 3, ita ma matar Manu sai ta haifi nata. To kasancewar Manu yana tsoro shine ya kawo ma'aikata gidan, kasancewar shi ma ka a sace mishi ɗansa. Bayan an yi taron biki an watse, yaro ya ci suna Islamuddin. Islamuddin yaro ne mai haƙuri. Bayan shekara 4 ne matar sarki ta ƙara haihuwa, inda ta haifi ya mace, a sanya ma 'yan sunanta Sa'ade. Ba a fi watanni 2 ba kuma maman Islam ta haifi ‘yarta ita ma mace, inda a sanya mata suna Ikilima. Bayan shekara guda ne babanmu ya sa Islam a makaranta. Kasancewar hanyar makarantar tasu babu hanya, babu titi mai kyau, ma'ana babu hanya mai kyau. Haka babanmu ya sa musamman a haɗa musu titi har cikin makarantar. Kullum sojoji ne suke kai shi saboda kulawa, saboda tsaro. Bayan shekara da watanni 9 matar sarki ta ƙara haihuwar ‘ya mace, Inda a sanya mata suna Saude. Lokacin ne Ikiram, lokacin da ta zo nan sai ta dubi Umma ta ce, "Ke ce wannan matar sarkin, ba wata bace, yanzu kin ji inda ki samu wa'annan ‘'ya'ya." Ta kalli Ikiram ta ce, "Ke kuma bari na ƙarasa miki labarin Islam. Islam yaro ne mai basira kuma baya jiji da kai kasancewar shi ɗan mai kuɗi ne." Bayan shekara da watanni 9 ne matar sarki ta ƙara haihuwar mace wanda a sa mata suna Saude. A lokacin Ikilima da ta zo nan ta dubi Umma ta ce, "Ke ce wannan matan sarkin, ba wata ba. Yanzu kin ji inda ki samu waɗannan ‘'ya'yan?" Ta kalli Ikilima, ta kalli Ikiram ta ce, "Ke kuma bari na ƙarasa miki labarin Islam. Islam yaro ne mai basira kuma baya jiji da kai kasancewa shi yaron wani ne, yaron mai kuɗi. Ba shi da abokai sai ‘'ya'yan talakawa, don wani lokacin ma abbanmu ne yake biya wa abokansa kuɗin makaranta. Da haka ya kammala firamare ɗinsa, ya kammala sakandare, ke miki mai kankat, da haka ya kammala karatunsa gaba ɗaya. Shi ma kasuwanci ne yake so a cikin ransa, saboda haka ya fara bin babanmu ƙasashen waje kafin shi ma ya buɗe nasa kamfanin. Bayan shekara guda ne Lamiɗo kakanmu ya fara yi wa Islam magana a kan sarauta. Wannan dalili ya sa shi barin gida, Islam ya sa Islam barin gida domin abin da ya rubuta a kan takarda kenan. Da fari iyayenmu sun yi zaton ko ya bar ƙasar ne gaba ɗaya, ashe yana nan kusa da mu. Gaba ɗayan ɗakin jin wannan furuci ya sa su ɓarke da kuka gaba ɗaya, amma kowa akwai abin da ya sa shi kukan daban. Ikilima dai tana kuka ne don ganin ahalin su ya dawo. Saude da Sa'ade kuwa suna kuka ne don ganin mahaifiyarsu ta samu baki. Ikiram kuma tana kuka ne akan tana zaune da ɗan uwanta amma bata sani ba. Alawiya kuwa ta tausaya musu ne ita da Umma ya sa ta kuka. Umma kuwa, ita Umma ba komai ne ya sa ta kuka ba face tsohon mijinta Malam Ado da ta tuna da abokiyar zamanta Jummai. Ta tuno da iyayenta mutanen Dawaki, Modibo, Lamimi da Asabe. Ƙara fashewa da kuka kamar ƙaramar yarinya. To bari mu ji me yasa shi Imam kuka? Yana kuka ne ba don wani abu ba, ba don komai ba, sai don ya gane shi ne wannan yaron da ake magana an sace tun yana jinjiri. Suna cikin haka ne Islam ya shigo ya same su a cikin wannan yanayi. Menene yake faruwa? Abin da yake furtawa kenan. Kamewa ya tsaye da ya ji Umma tana cewa lafiya lau, amma ina so na je Kabuga yanzu. Cikin muryar karkarwa yake cewa, "To Umma, ku tashi mu tafi." Ta tashi ta zari mayafi ta waje, sai a lokacin ya dubi mutanen cikin ɗakin ya ce, "Wai me yake faruwa ne?" Saude ta ce, "Kana ji, Ikiram jikar Umma ce." Ya dubi Islam ya ce, "Na daɗe da jin haka a jikina." Ya dubi Imam ya ce, "Sauran kai." Yana faɗin haka ya ce, "Ku tashi mu wuce." Gaba ɗayansu suka nufi Kabuga. Umma ce take nuna musu inda za a bi, duk da irin sauyin da aka samu a unguwan, amma gidan bai ɓace mata ba. Gidan ya lalace matuƙa. Tun daga waje suke jiyo irin kukan haushin karen da Jummai take yi. Saboda haka sojoji biyu ne suka fara shiga gidan, sannan Islam da Imam suka rufa musu baya. Daga nan ne matan su shigo. Umma tana shigowa Jummai ta shiru, ta tsira mata ido. Daga can kuma ta fara magana ƙasa-ƙasa tana cewa, "Wannan ba Asiya ba ce, ƙarya ne, ba Asiya ba ce." Umma ta ƙarasa kusa da ita tana cewa, "Jummai, ni ce kishiyarki Asiya." Jummai ta miƙe tana ihu tana cewa, "Ƙarya ne, ba ke ba ce. Boka ya gaya min cewa ba za ki taɓa dawowa ba, hatta ‘yarki ba za ki taɓa tunawa da ita ba. Kuma shi ya bani magani na baiwa ‘yata Mansura, ta sa wa ‘yarki ta mutu, saboda ‘yata tana son mijin ‘yarki. To me za ki iya? Daman na san ba za ki yafe ba." Umma ta ce, "Yanzu ina Malam Ado?" "Ya mutu, ya mutu.
In ji Jummai ta faɗi haka lokacin da sojoji sun riƙe ta. Umma ta ce, ku batta, na barta da Allah, shi ya fi mu sanin irin hukuncin da ya dace da ita. Tana gama faɗin haka ta fice, su biye ta a baya. Sun zo suna zuwa jikin motar su suka jiyo ihu ta saman su. Suna ɗaga kai kuwa suka ganta. Jummai ce gaba ɗayan jikinta yana ci da wuta, gashi wata sarƙa ta sarƙe mata wuya tana janta zuwa sama. Nan da nan jama'a suka taru, har 'yan gidan TV, 'yan gidan rediyo suka yi ca a gurin. Daga nan Umma ta dubi Ikiram ta ce, yanzu na yadda ke jikata ce, ina so ki kai ni gun mahaifinki. Ikiram ta faɗa jikinta tana kuka. Daga nan suka shiga motoci suka dawo nan Mariri. Lokacin da motocin suka yi fakin da Saude da Ikilima sai suka nufi wannan gida da suka shiga ɗazu. Sai suka ga Ikiram ta nufi wani gidan daban, saboda haka sai suka bi ta ciki. Tun daga zaure suka fara jiyo ƙara da doke-doke da ake yi. Suna shiga sai suka ga Malam Mansur a tsaye a jikin wata ƙofa yana magiya yana ba da haƙuri. Ikiram ta ƙarisa tana, Abba lafiya? Malam Mansur ya ce, ɗazun nan fa muna zaune da Mansura lafiya idanuwanta sai suka buɗe. Muna zaune sai na ga ta tashi ta shiga ɗaki. Bayan kamar rabin awa kuma sai ta kula ɗaki ta fara maganganu akan tsohuwar matata. Umma ta katse ta ta carab ta katse shi ta carab ta ce, ita ma Allah ya kama ta kenan. Sai a lokacin Malam Mansur ya lura da jama'a da suke cikin gidan, ya dubi Umma ya ce, wannan fa wace ce? Ikiram ta ce, kakata ce, mahaifiyar mahaifiyata. Nan suka gaisa.
Har yanzu dai muna nan a cikin wannan littafi ne mai suna Ahali Ɗaya, littafi na biyar kuma littafi na ƙarshe. Nan dai suka gaisa tsakanin Umma da Malam Mansur, inda Ikiram ta masa bayanin cewa ita ce kakanta, mahaifiyar mahaifiyarta. Inda Umma ta dube Malam Mansur take cewa, ina so na ɗau Ikiram ta koma gurina da zama. Ya dubi Ikiram ɗin ya ce, ke kuma baki gaya mata kin yi aure ba ne? Umma ta yi murmushi ta ce, ashe jikartawa ta girma. Ta janyo ta jikinta tana cewa, waye angon nawa? Ko kina tsoron kan na ƙwace miki shine? Ikiram tana ta karkaɗa kanta tana cewa, ai ba kowa ba ne face ɗanki. Umma ta ce, ashe kin yi min wayau kenan domin kar na ƙwace miki shi ko? Ta faɗa haka yayin da take yi wa Imam nuni da hannu ya zo, sannan bakinta kuma tana furtawa, tun da mu zo nan nake jin a jikina cewa a jikina kai jinina ne. Imam bai yi gardama ba ya ƙariso ya faɗa jikin Umma. Hawaye ne suka fara zarya akan kuncinsa lokacin da ya ji Ikiram tana cewa ba wannan ba ne mijin nawa. Umma ta janye jikinta daga nashi tana cewa, to kai kuma waye? Islam bai yi mamakin jin furucin da ɗan uwan nashi ya furta ba kamar haka. Ni ne jinjirin da aka sace miki tun yana ƙarami, sakamakon alamun da na ji wancan ta faɗa. Ya nuna Ikilima da hannu. Ikilima ta ce, kana nufin kai ne babban yayanmu? Umma ta ƙara rungume shi, ita ma hawaye ne suka fara zarya a kan kuncinta. Alawiya ta rugo ta faɗa jikinsu, ita ma kuka ne ya ƙwace mata. Cikin shashikan kukan ne take cewa, ashe zan ga wannan ranar da idanuna, ranar da yayana zai haɗu da ahalinsa? Ikilima Ikiram ta ce, dukkanmu ashe ahali ɗaya ne, amma ba mu sani ba, gashi muna zaune a waje ɗaya. Rashin sani an ce daman ya fi dare duhu, kuma rashin sani gaskiya bai yi ba.
A lokacin ne Islam ya ƙariso yana cewa, a'a, ni na jima da sanin haka, tun farko zuwa na garin nan, akwai tun farkon zuwa na garin nan.
Na rufe maganar ne kawai. Sai a lokacin su tuna da Mansura da take faman bige-bige sakamakon ganin ƙofar ta buɗe. Malam Mansur ya fara tusa kai cikin ɗakin, bai jima ba da shiga ba ya yo waje sakamakon wani wari da yake tashi yake fitowa daga cikin ɗakin. Nan da nan ya cika ɗakin gaba ɗaya. Islam ne ya sa ma'aikatan nan suka shiga ɗakin su fito da ita. Har ta sankare kuma ta kumbura, haka a ajiye ta a tsakar gidan nan. Ma'aikatan su ce yanzu me za su yi mata? Umma ta ce, a ku kwantar da hankalinku, ku zuba wa sarautar Allah ido, yanda Allah ya ɗauke mahaifiyarta kuna gani, haka ita ma kuma muna gani. Kafin ta gama rufe bakinta, sai suka ga ƙasa ta dare. Wani baƙin maciji ya fito ya haɗiye gawan Mansura ya koma inda ya fito tamkar ba ƙasar nan ne ta buɗe ba ta fashe ɗazun. Umma ta ce, to mu fa ba zama muka zo yi ba, ku tashi mu tafi. Ikilima ne ta ce, daga nan kuma ina za mu je? Umma ta ce, dawaki za mu je domin ina so na ga mahaifana a yau ɗin nan. Islam ya ce, to bismillah. Gaba ɗayansu su tashi su fice inda suka bar Malam Mansur a nan yana zaman jimami, shi kaɗai yake zaman ta'aziyyan matar tasa. Gaba ɗayansu su shiga motoci suka bi hanya, misalin ƙarfe 1 suka iso rigar Modibo. Gaskiya an samu sauyi sosai a cikin rigar tasu, domin a yanzu kowanne ɗaki da ke cikin rigar an sa masa kwano, sakamakon da babu kwano sai dai jinka. Lokacin da suka shigo farfajiyar rigar ne Umma ta hangi mangwaron da ta shuka da hannunta, nan da nan ta fashe da kuka tana cewa, wallahi na yarda ku ‘ya'yana ne. Gaba ɗayansu suka lulluɓe ta suna son jin me yake faruwa. Lokacin ne wata tsohuwa ta ƙariso gun tana wanda ake kira da Inna Asabe. Ta ƙariso tana cewa, menene ya faru da baƙin namu kuma? Jin wannan furuci ya sa su ware. Lokacin da Inna Asabe ta hangi Umma sai ta tunkare ta kai tsaye tana cewa, wace ce wannan kamar ‘yata Asiya? Tana ƙarisawa su rungume juna, gaba ɗayansu kuka suke yi kowace a cikinsu. An rasa wanda zai rarrashi ɗaya, su ma da suke tsaye kallon su kawai su tsaya suna tausaya musu. Sun jima suna wannan kuka ba su yi shiru ba. Umma ce a ƙarshe ta ce, ina Baffa Modibo da inna na Lamimi? Inna Asabe ta ce, sai dai haƙuri domin Allah ya karɓi kayansa. Jin haka ya sa Umma ƙara fashewa da kuka. A wannan lokaci ne Imam ya durƙusa yana rarrashinta. Lokacin da hankalinta ya kwanta, Inna Asabe ta ba su masauki. Fura dai sun sha sun ture. Bayan sallar azahar ne Islam suka fita tattaki su biyu, shi da Imam. Su ko matan nan sai suka fita su biyar, Ikiram, Ikilima, Sa'ade da Saude da Asiya. Ita kuma Umma tana zaune tare da Inna Asabe tana ba ta labarin rasuwar mahaifiyarta. Bayan ta gama ne ita ma ta ba ta labarin yadda rayuwa ta kasance mata. Inna Asabe ta tausaya wa ‘yar nata. Umma ta ce, Inna, yanzu ke ce mahaifiyata, yanzu ke ce a matsayin mahaifiyata, don Allah ina so mu kasance tare a duk inda na tsinci kaina. Inna Asabe ta ce, ba zan iya barin nan ba domin na yi alkawarin cewa in na mutu gawata za a birne ta ne kusa da kabarin Lamimi. Umma ta ce, na yi miki alkawarin duk inda ajali ya riske ki ba za a birne ki a can ba sai an kawo ki nan. Daga nan Inna Asabe ta ce, to na yarda. Bayan fitar Islam da Imam bakin ruwa suka samu guri su zauna, inda Imam yake cewa, gaskiya ina son ƙanwanka Ikilima. Ban taɓa zaton cewa kyanta ya kai haka ba a lokacin da muke gaisawa ta cikin wayarka, in ka bani mu gaisa. Islam Ya ce, "Wannan abu mai sauƙi ne, ɗan uwa, in mata huɗu kace za ka aura a rana guda, wallahi babu mai hana ka a cikin ahalinmu. Ko da bare za ka aura, ballantana 'yan cikin ahali. Sai dai na san dole ni ma za ka jaza min auren mata biyu." Imam ya ce, "A abin ya zo daidai kenan. Ba sai ka ƙara da Ihsan ba?" Islam ya ce, "Ba Ihsan ɗin ce ba na so ba, yardar Ikilima ce nake tsoro." To bari mu waiwaya kuma mu ji. Ba Ihsan ɗin ce ba na so ba, yardar Ikiram ce nake tsoro. To bari mu waiwaya mu je matan su kuma me suke tattaunawa a kai. Saudatu ta ce, "Kai, ku ji fa, yaya Islam wai yayi aure ba mu sani ba." Ta ci gaba da cewa, "Wallahi zai sha faɗa a gun Modibo." Sa'ade ta ce, "Ke kuma meye naki a ciki?" Saude ta ce, "A ya mana bukulun shan budirin biki da shan dina." Ikilima ta ce, "In dai dan wannan ne yake damunki, Saude, to ki kwantar da hankalinki. A kwanan nan za mu sha shagalin suna. Ko antina?" Ta kalli Ikiram. Ikiram kuwa lokaci guda ta ji kunya ta lulluɓe ta, sai ta kasa yin magana kawai. Ikilima ta ci gaba da cewa, "In ma ba hakan bai tabbata ba, to za a sha bikina." Gaba ɗayansu kallo ya koma kanta. Sa'ada ce ta ce, "Ke da wa kenan?" Ta ce, "Ni da yaya naman, ni da yaya namana, ni da yayanku mana." A nan ne ta ba su labarin sun jima suna gaisawa da shi ta wayar yayanta, amma ba ta taɓa tunanin cewa tana son shi ba sai lokacin da idanunsu suka yi arba da juna. Ikiram ce ta ce mata, "Mata biyu zai yi kenan, domin wannan da kuke gani," ta nuna Alawiya da hannunta, ta ce, "Akwai maganar aure tare da shi da ita." Ikilima ta ce, "Ƙawata, ba za ki yarda mu zauna mu biyu ba tare a gidan yayan namu?" Alawiya duk da ɓacin ran da ke damunta bai hana ta cewa duk namiji mijin mace huɗu ne ba, kuma ba ni da damar hana yaya aurenmu, ba ni da damar hana yaya yin aure, ko da lokaci guda zai aure mata, zai tattara matan ne guda huɗu kamar yadda Allah ya umarce su maza su aura. Daga nan dai su ci gaba da tattauna maganganu irin waɗannan makamantansu, daga nan su dawo gida. A cikin rigar su kwana, da tashi da safe suka nufi Kano Mariri gidan Malam Abdulkadir, inda suka yi masa sallama su wuce airport sai Abuja. Motocin da suka zo airport don ɗaukar su sun fi dozin, domin Saude ta kira lambar wayar gida ta sanar da komai da yake faruwa. Gaba ɗayan ahali ne suka zo tarar su airport ɗin. Daga nan su wuce gida.
Musamman sarki ya haɗa taro bayan kwana 3 da dawowansu, wai wannan taro shine taron sunan Islam wanda ba a samu an yi ba lokacin da yana yaro. Taro ya haɗa manyan baƙi na kusa da na nesa, yawancinsu ‘ya'yan sarauta ne. A nan wannan taro ne Saude ta haɗu da Yarima ɗan gidan sarkin Hausawa, inda su ƙulla soyayya a tsakaninsu. Ita ma Sa'ade ba a barta a baya ba, domin ta samu ɗan gwamna, sun ƙulla soyayya a tsakaninsu. Bayan mako guda ne Lamiɗo ya haɗa kan ahalinsa gaba ɗaya a babban falon shi. Bayan kowa ya hallara ne ya fara ambatan sunan Islam a farkon zancensa. Ya ce, "Wannan yaro ya yi abin da bai dace ba a cikin wannan ahalin." Abba bai yi magana ba domin kar Lamiɗo ya ce yana goyon bayan ɗansa. Sarki ne ya ce, "Maganar auren da ya yi ba tare da ya gaya wa kowa ba ko?" Lamiɗo ya ce, "Eh." Sarki ya ci gaba kamar haka, "Ranka ya daɗe, wannan yaro ya same ni ya yi min bayanin komai, kuma
Ya gaya min cewa shi ma kansa bai san da maganar wannan auren ba sai da ya ji liman yana cewa an ɗaura aurensa da wannan yarinya. Kuma ya shaida min cewa a tsawon wannan shekaru da suka yi tare babu abin da ya taɓa shiga tsakaninsu. Saboda haka ne na sa a kira min yarinyar, ita ma da na tambaye ta abin da ta zayyana min kenan. Lamiɗo ya ce, kai wannan yaro Allah ya maka albarka, lallai ka cika ɗa kuma jinin Lamiɗo. Ya numfasa ya ce, to na dawo kanka Imamuddin. Ka yi ƙoƙari ka nemo matar aure nan da sati 3 domin za a haɗa aurenka da auren Islam wanda za a canza shi na wancan, za a canza wani, za a canza musu. Na baka nan da sati 3 ka yi ƙoƙari ka samo matar aure domin a haɗa aurenka da na ɗan uwanka wanda za a canza nan gaba. Imam ya ce, ranka ya daɗe, na samu matan da zan aura. Lamiɗo ya ce, mata da yawa kenan, ko dai kai mata huɗun za ka haɗa lokaci guda ka yi? Imam ya ce, a'a, guda biyu ne, da Ikilima da Alawiya, ya nuna su da hannunsa. Lamiɗo ya ce, iye, ka fi mu ƙarfin hali, domin mu har yanzu matanmu ɗaiɗai ne daga ni har iyayen naka. Lokacin da ya zo nan sai ya ce, ina fatan Ikilima da Alawiya sun amince da wannan haɗin. Ikilima ce ta fara magana, ni na amince. Sannan Alawiya ma ta ce, ni ma na amince. Lamiɗo ya ce, to a bisa wannan dalili Islam shi ne zai ƙaro mata. Ya ce, ina fatan Islamuddin yana jina. Islam ya ce, ina jin ka ranka ya daɗe. Lamiɗo ya ci gaba da cewa, sati 3 na baka domin ka nemo wa matarka abokiyar zama. In kuma kana da ita to kai magana. Kafin ya buɗe baki sai ya ji Ikiram ta ce, ta yi carab ta ce yana da ita. Tana faɗin haka kuma sai ta yi shiru. Lamiɗo ya ce, gaya mana ‘'yar ina ce. Islam ya yi tsuru-tsuru yana jiran ya ji wace ce Ikiram za ta furta. Ya yi mamaki har ajiyar zuciya ya yi ba tare da ya sani ba, don da ya ji Ikiram ɗin tana cewa sunanta Ihsan kuma haifaffiyar Libya ce, amma yanzu haka tana cikin birnin Kano sakamakon ta zo gurin mahaifiyarta. Lamiɗo ya ce, to ya isa haka, sai a je a nemo aurenta nan da sati 3 nake so a kammala komai. Sannan ina uwar surutu dan ban ji motsinta ba, na ji gurin ya yi tsit babu hayaniya, ko bata zo kiran nawa ba ne. Tun kafin ya rufe baki ta carab Saude ta ce, ai ranka ya daɗe, na barka ka huta ne domin ba na so na cika wa ‘'yan uwana kunne. Modibo ya ce, haka ne fa, to kuma ina mai shaida muku har da ku za a haɗa a yi wannan biki, domin ‘'yar uwarku ba za ta yi aure ta bar ku a gida ba. Nan da satikai 3 na ba kowa umarnin duk wanda bai kawo min saurayinsa nan ba, to zan bincika a cikin gidajen abokanaina, zan lalubo masa abokin zama a cikin ‘ya'yansu. Saude ta ce, ranka ya daɗe, amma dai ba Saude banda Saude ko? Domin mun gama magana ne da Yarima ɗan sarkin Hausawa. Kuma ya dame ni tintini akan yana so zai turo a zo a yi maganan aure. Lamiɗo ya ce, to shikenan, na baki izini ki turo shi. Ina Sa'ade? Sa'ade ta ce, ni ma mun gama magana ne da yaron gwamna, zan yi masa magana ya turo iyayensa. Lamiɗo ya ce, to a yi mana salatin annabi 10. Bayan sun yi addu'a sun shafa, sannan ya sallami yaran da matan, saura Abba da Baba, ma'ana yaran nasa guda biyu. Lamiɗo ya ce, ina so a shirya wa yaran nan inda za su zauna su da matansu, sannan a shirya domin wannan gagarumin biki ne wanda a daɗe ba a yi irinsa ba a nan. Abba ya ce, ba damuwa, zan ware naira miliyan 500 wajen siyo wa yaran nan kayan ɗaki daga Dubai. Baba, shi kuma Baba Sarki kenan, ya ce, zan ware 400,000 wanda za a biya kuɗin sadaki, sannan zan ware miliyan 100 domin gyara musu matsuguninsu, zan ware wata miliyan 100 kuma wanda za a yi hidiman biki. Lamiɗo ya kalle su ya ce, Allah ya muku albarka, ku tashi ku je. Daga nan su tashi, kowa ya nufi wajen iyalansa. Washe gari sarki, wato ƙanin baban Islam kenan, ya tura mutanensa can birnin Kano domin su nemo wa ɗan nasu Islam neman auren Ihsan. Ikiram ta yi wa Ihsan bayanin komai ta waya tun cikin dare. Jama'ar sarki sun sami kyakkyawar karɓa, sannan kuma sun sami abin da suka je nema. Bayan kwanaki 7, jirgin kayan da Abba ya yi oda ya sauka a Abuja, saboda haka kwanaki 2 aka kammala wawware wa kowa kayansa. Hajiya Balkisu ce da Hajiya Asiya suka nufi Kano, ma'ana Umma da Momi. Su ne suka tafi kaiwa Ihsan kayanta, sai Ikiram da Ikilima wanda suka raka su. Ikiram ce ta nuna musu gidan, an yi musu kyakkyawar tarba. Ikiram da Ikilima ɗakin Ihsan su wuce kai tsaye, inda Umma da Momi suka tsaya a falo tare da Hajiya Sa'a. Tun shigowarsu Momi da Hajiya Sa'a suke kallon junansu, gani suke kamar sun san juna, amma sun rasa inda suka sani. Momi ce ta ce, Hajiya, anya ban san ki ba kuwa? Hajiya Sa'a ta ce, ni ma kallon da nake yi miki kenan, amma na rasa gane inda na san ki. Momi ta ce, wai ba Sa'a Jibrin ba ce ke? Hajiya Sa'a ta ce, wallahi ni ce. Momi ta ce, ni ce Balkisu fa, ‘yar gidan Waziri. Kafin ta kammala faɗin abin da za ta ce, Hajiya Sa'a ta ce, Balkisu Sa'id? Momi ta ce, ƙwarai kuwa. Ta ɗora da cewa, rabon da mu haɗu fa tun lokacin da ku tashi ku koma ƙasar Libya. Hajiya Sa'a ta ce, haka ne, kuma duk laifina ne, tunda ni na san inda kuke har gida. Mami ta ce, ba ma wannan ba, wai kin san yaron gurina ne zai auri ‘yarki? Alhamdulillah, abin da Hajiya Sa'a ta faɗa kenan. Lallai wannan ikon Allah ne, su furta gaba ɗayansu, har Umma ta yi mamaki sai da ta yi musu, yayin da ta ce, in Allah ya haɗa abu, babu wani wanda ya isa ya raba wannan abu. Haka zalika idan Allah ya raba abu, babu wanda ya isa ya haɗa wannan abun ya kasance. Sun yi matuƙar farin ciki da wannan haɗi da Allah ya haɗa shi. Bayan sallar la'asar suka ce, to mu za mu koma gida. Ihsan ta ce za ta bi su, amma sai Hajiya Sa'a ta hana ta saboda tana so ta kai ‘yan nata wajen gyaran jiki. Haka su yi sallama su koma gida. Bayan kwanaki 8, lokacin hidimar biki ta fara ƙarfi domin gidan Lamido har sun fara ajiye baƙi a lokacin saura kwana 3 ɗaurin aure. Babban abokin ango Islam shi mai suna Abdulkadir, wanda su sauya masa suna suna kiran shi da mai sunan Malam. Tsakanin angwayen Islam da Islam da Imam. Da wannan suna suke kiran shi, shine ya takura wa angwayen akan su kai shi Kano ya ga ɗayar amaryar tasu. Lokacin da Islam ya ji haka sai ya ce, bari mu gani zuwa gobe, dama akwai abubuwan da za mu kai musu. Mai sunan Malam ya ce, to, Allah ya kai mu goben. Washe gari tun misalin 10:30 suka nufi airport don zuwa Kano. Sun sauka ƙarfe 11 a birnin Kano ta Dabo. Motar haya suka hau ba don komai ba saboda kowa a cikinsu ya ce ba zai tuka mota da kansa ba. Suna cikin tafiya ne lokacin da suka iso kwanan Magi Sai motar tasu ta tsaya domin za a sauke wata fasinja. Bayan ta sauka ne ta miƙa wa yaron motar ₦50 kuɗin motarsa, shi kuma ya ce sam ba zai karɓa ba domin kuɗinsa ₦100 ne. Haka dai su kama cacan baki shi da matan nan. Imam ya ce, "Haba direba, sauri muke yi fa, don Allah menene ₦50? Ya me aka aka ₦50?" Ya dubi yaron motar ya ce, "Ba ta ₦50, ba ta kuɗinta zan baka." Matar ta sa hannu biyu ta karɓa tana godiya, ta leƙo cikin motar domin ta yi wa wanda ya biya matan godiya. Yana ganin ta ya gane ta, duk da cewa ta rame, ta yi baƙin ƙirin. Imam ya ce, "Hajiya, ke ce?" Ta zaro idanuwa don ta ga waye mai kiran sunan nata, shin ta san shi ne? Tana kallon shi ta ce, "A'a, wane ne wannan kamar yaro na Imam?" Ya ce, "Shi ne. Hajiya, yanzu dama a nan kike zaune?" Jin wannan furuci nashi kawai sai ta fashe da kuka. Ganin haka ya sa Imam yunƙurawa. Islam da Abdulkadir mai sunan Malam suka biyo bayan shi. Ya zaro 1000 ya miƙa wa yaron motan ya ce, "Ku yi haƙuri ku je, mu za mu tsaya a nan kawai." Yaron motan ya irgo 600 ya miƙa wa Imam, sai Imam ya ce, "Ka riƙe canjin." Har ya ɗafe a motar za su yi gaba, Hajiya Sakina ta ce, "Kayan miya na abot." Yaron motan ya dire yana cewa, "Ki yi haƙuri ranki ya daɗe, wallahi na ɗan shafa'a ne." Manya-manyan lodoji ne guda uku cike da tumatirai da alayyahu. Haka suka ɗauko mata kayan, kai tsaye suka tunkari wata rumfa wanda take gabansu, tana tafe suna binta a baya har suka iso cikin rumfar. Wata ƙatuwar mace ce ta fito daga cikin rumfar tana cewa, "Sai yanzu kika ga daman dawowa, tun ɗazun fa nake faman jiranki." Hajiya ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri, kasuwar ce jama'a sun yawa." Matar ta ce, "Gaskiya daga yau haƙurina ya ƙare." Islam ya ce, "A'a, me yake faruwa ne?" Matar ta ce, "Daga taimako fa tana nema ta kashe min kasuwa." Islam ya ce, "Kin san mu ne?" Ta yi shiru, shi kuma ya ci gaba da cewa, "Mu ‘ya'yanta ne, kuma yanzu da kike ganin mu tafiya mu zo mu yi da ita." Matar ta ce, "Shikenan, na rabu da ƙaya." Imam ya yi murmushi ya zaro rafa-rafan ‘yan dubu-dubu ya miƙa wa matar. Tana ganin su kuwa ta kai hannu ta dafe su har ƙasa ta kai tana godiya a gaban Hajiya Sakina kamar ba ita ne yanzu ta gama gaya mata baƙaƙen maganganu ba. Daga nan suka nufi wani babban kanti katafare inda Imam ya siya wa Hajiyar kayan sawa masu tsada. Daga nan suka nufi Mariri, sai da su shiga tsohon gidansu. A nan ne Hajiya ta samu damar baiwa Imam irin bala'in da Janaidu ya kunna musu. A halin yanzu ma ta ce bata san inda Alawiya take ba. Imam ya ce, "Alawiya tana tare da mu, kuma saura kwana 3 ɗaurin aurenmu ni da ita. A lokacin da karnukan nan suka biyo ku bayan ta tsira, sai da ta biyo hanya tana neman ki, amma bata ganki ba. Ta ce a lokacin shine ta haɗu da wasu 'yan sanda wanda suka kawo ta Mariri nan gidan, lokacin kuma muna ciki muna zaune." Hajiya Sakina ta ce, "Lokacin da muka raba wa karnukan nan kai, ina cikin gudu sai na faɗa cikin kwalbati a sume. To ka ji abin da ya faru da ni kenan." Imam ya ce, "Na daɗe ina yin addu'ar Allah ya bayyana ki kafin wannan auren, don ba na so na auri Alawiya ba tare da yardarki ba." Hajiya Sakina ta ce, "A'a, har ga Allah na amince ka aure ‘yata, kuma ni ma a kullum addu'ar da nake yi ita ce, kafin Allah ya nuna min ranar mutuwata, roƙona ɗaya Allah ya nuna min ranar da zan same ka na roƙe ka ka yafe min dukkan abin da ya faru." Imam ya numfasa ya ce, "Haba Umma, ba komai, komai ya wuce, ai ni daman biki ma yi min laifi ba, yanzu Janaidu ne ya kamata mu yi wa fatan shirya." Hajiya ta fashe da kuka Tana cewa Janaidu an kashe shi garin musayan wuta da suka yi da 'yan sanda. Imam ya ce ban daɗe.
Har yanzu fa muna nan a cikin wannan littafi ne mai suna Ahali Ɗaya, littafi na biyar kuma littafi na ƙarshe. Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance. Imam ya ce ban gane ba abin da kike nufi. Hajiyar ta ce wani gida ne su shiga za su yi fashi, shine 'yan sanda suka zagaye gidan
su rufe su da harbi, inda su ma suke harbin su. To kaji abun da ya faru. Imam ya ce Allah ya ji kansa. Cikin haɗin baki suka ce amin. A lokacin ne Islam su shigo tare da yaron malam su ce to ku zo mu wuce. Sun shiga sun gaisa da Malam Mansur inda suke ba shi gayyata ɗaurin auren nasu. Sannan sun sanar masa da canza ɗaurin auren da za a yi. Daga nan su rankaya har hajjiyar sai gida, inda suka sauka a birnin Abuja. An ci gaba da shirye-shiryen biki lafiya. Alawiya ta yi matuƙar farin ciki don ganin mahaifiyarta a kusa da ita. Tun ana sauran kwana ɗaya ɗaurin aure mutanen Kano su zo Abuja. Gida ya cika maƙil, ta ko'ina ka hanga bayin Allah ne, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Mutane dai har daga ƙasashen waje zuwa ake yi. Manya-manyan sarakunan ƙasar nan sun sami daman zuwa gun bikin. Hatta shugaban ƙasa ya hallara domin ya samu daman zuwa gurin ɗaurin auren wanda aka yi shi a ƙofar gidan Lamiɗo. Ɗaurin aure ne wanda aka yi na mutane 12. Da fari an ɗaura auren Islam da Ikilima, da fari an ɗaura auren Islam da Ikiram da Ihsan. Sannan an ɗaura auren Imam da Alawiya da Ikilima. Daga nan a ɗaura na Sa'ade da Abdul ɗan gwamna. Bayan nan ne sai na Saude da Mudan wanda aka fi sani da Yarima ɗan sarkin Hausawa. Sai na ƙarshe wanda ya ba kowa mamaki, Malam Mansur da Hajiya Sakina, wanda Lamido ya tsaya musu a kai. Daga nan a wuce wajen walima, bayan an kammala ne an tashi, daga nan kuma a wuce da amare gidajensu. A cikin mataye bakwai, biyu ne kawai suka bar gidan Lamido, amma biyar daga cikinsu duka masaukinsu a cikin gidan yake, kamar Ikiram da Ihsan, Alawiya da Ikilima, sai Hajiya Sakina. Su kuma Sa'ade da Saude su ne su wuce gidan mazajensu. Lamido ne ya baiwa Malam Mansur matsuguni a cikin gidansa, inda kuma Abba ya ba shi aikin yi a cikin kamfaninsa wanda ke Lugwai. Sirikinsa Islam shi kuma ya mallaka mishi kuɗi masu yawan gaske. Ranar rakon angwaye kuwa ba a tsaya jan doguwar magana ba wajen bambance wacece amarya wacece uwar gida, inda a wajen Islam Ikiram ita ce uwar gida, Ihsan kuma amarya. To haka Imam Alawi ya ce uwar gidansa, Ikilima amarya. Zaman amana suke yi da kulawa da junansu. Bayan shekaru 6 Hajiya Sakina ta haifi kyakkyawan yaronta.
A ranar suna ne ahali ya haɗu inda doguwar mota ta shigo gidan Lamido. Sa'ade ce a ciki ta fito tana rungume da jinjirinta ɗan shekara 1 da kimanin watanni. Ga wata yarinya kuma za ta kai kimanin shekaru 5 tana binta a baya tana cewa, "Momi, ki jira ni." Motarsu ba ta bar gurin ba motoci biyu su shigo. Saude ta jefo ƙafa tana cewa, "Anti, har kin zo ne?" Sa'ade ta juyo tana cewa, "Uwar biyu kenan, ke ma har ki samu damar zuwa ballantana ni?" Saude ta ce, "Kin faɗi gaskiya fa, domin ina ga cikin nan ‘ya'ya biyun ne a ciki, domin da ɗaya ne ya isa a ce abin da ke ciki ya fito duniya." Ba ta tsaya jiran jin abin da
Sa'ade za ta ce ba, ta ce, "Yasmin, mai sunan Umma, ku zo mu shiga gida." Nan dai suka rankaya suka yi cikin gidan. Bayan sun shiga sun gaisa da matan gidan, Ikiram ta ce, "Adamsi, Abdul, ku zo ku gaida iyayenku." Ita ma Isan ‘'ya'yan nata ta kira kamar haka, "Jibrin, Raihana, ku zo." Alawiya ma ta kira nata, "Adamsi, Idrisa," wanda suke rufe sunan da Lamido. Lokacin da Ikilima ta ji haka, ita ma sai ta ƙwala wa ‘'ya'yan nata kira kamar haka, "Inna, Malam, kuna ina ne? Ku zo maza, ga iyayenku sun zo, ku zo ku gaishe su. Sai ku jera ku tafi wasa, ga ‘'yan uwanku sun zo." Mai jegon ta kalle su ta ce, "Wannan babban ahali ne, kuma kuna burge ni matuƙa da na ga kun haɗa kan ‘'ya'yanku, abin burgewa." Saude ta ce, "Mama kenan, ai abin da ka so wa kanka to ka so wa ɗan uwanka. Kuma mu ɗinnan da kike gani, kowa yana da iko a kan ‘'ya'yan kowa, kuma yana da daman hukunta kowane ɗa da kike gani a cikinmu. Ma'ana ‘'ya'yan nan tamkar na kowa ne a cikinmu." Hajiya Sakina ta ce, "Gaskiya zaman nan naku yana burge ni, yanda ku haɗa kanku kuma ba a jin kanku." Saude ta ce, "To me amfanin faɗa da tashin hankali? Ba su da daɗi ko kaɗan." Yaro dai ya ci sunan Imamuddini, inda Hajiya Sakina ta yi masa fatan Allah ya sa ya ɗau halin mai sunan nasa. Alhamdulillahi, a nan ne muka sauke wannan littafi mai suna Ahali Ɗaya. Nan ne muka kawo ƙarshen yin wannan littafi. Ina fatan mutane za su ƙaru da jin wannan littafi da faɗakarwan da ya bayar da ilmantarwa. Abin da kuma ya nuna mana mu guje shi, to ina fatan Allah sa mu aiki da shi. Idan mun samu kuskure, Allah ya yafe mana. Ina mai mana sallama, sai kuma mun ƙara saduwa a cikin wannan fili na mu nishaɗantu. Sai wani makon za ku ji mu da wani sabon littafin. Bisalam.